Amma abun haushi, abun bakin ciki, a cewa ƴan uwanmu musulmi masu karantar da Qur'ani da hadisi, masu karantar da fiqh, wai su ne za su ce sun buɗe makarantun islamiyya a zo a dawo a yi karatu a cikin su. Ina da'a, ina biyayya ga shugabanci, ina tarbiyya, ina haƙƙin yara da ke kan ku koyar da su tarbiyya da biyayya ga shugabanci da shugabanni? Anya wannan ba cin amana bace? Anya ba ku ji cewa an ce a rufe ba, kuma har yanzu ba a ba da umarnin a buɗe ba? Rana ya ce na samu kwamishinan addini na tambaye shi, na ga wasu makarantu sun buɗe, Allah taimake ka, an ba da umarni ne? Yace ko kusa, umarni yana hani yana nan daram, ba wata makaranta da aka bata damar ta buɗe. Amma mutane da dama sun je sun buɗe makarantun su. Ko ba zai fi baka haushi da za a ce gama garin mutane ne wanda ba san aqida, ba san aqida Ahlus sunna ba, ba san babin da'a da biyayya da shugabanci da shugabanni ba a cikin littattafan Ahlus sunna, sai ka ce watakila ana iya musu uzuri. Amma ce Ahlus sunna da suka san aqidar sunna, suka san aqidar Ahlus sunna game da da'a da biyayya ga shugabanci, ga shugabanni, a ce sunna su kare wannan doka. Me kuke gwada ma yara kenan? Me kuke gwada ma yara? Kuna gwada musu kangarewa da butulci da kin ji da dokar gwamnati da shugabanni. Haka malaman islamiyya da suka buɗe makarantun islamiyya, ku yi gaggawa ku rufe makarantun islamiyyar ku ji tsoron Allah, ku gurɓata tarbiyya, kar ku haifar da bore a nan gaba. Irin wa'annan abubuwa suna farawa ne kaɗan kaɗan, kamar da salaf suka ce bid'a tana fara ƴar karama sai ta dinga haɓaka, tana girma har ta zama babba. To yaro ɗan ƙarami tun yana ƙarami ake koya masa tarbiyya, kamar da mai risala ya ce akwai masa ilimi, akwai masa tarbiyya tun yana ƙarami. Domin koyar da ilimin tarbiyya ga yaro ƙarami kamar zane ne ga dutse. Har yanzu wallahi abubuwan da muka yi a makarantun allo, wallahi ba mu mance su. Abubuwan da muka yi muna yan shekara 7 a makarantar allo, abubuwan da malamin mu yake yi har yanzu wallahi ba mu mance shi ba. Wasu ɗabi'un ma mun ɗauke su, mun kwaikwaye su. To haka ɗan firamare, haka ɗan islamiyya, haka ɗan makarantar allo, haka ɗauki yaro bai gane abu yana ganewa. Sun ga an yi hutu wanda ba shi aka saba ba, sun ga an yi hutu ba lokacin da aka saba ba, kuma ji labarin cewa gwamnati ta hana, yanzu kun kunce su dawo. Akwai wani jika na ƙarami na hira da shi, ya ce mu kam za mu koma makaranta. Sai yaro na ya ce masha gwamnati ba ta ba da umarni ba, ya ce mu dai za mu koma. Yaro ɗan shekara 7, bai kai shekara 7 ba, suna magana yaro da yake tsarar shi. Kaga wannan koyar da mu na tarbiyya ce ga yara. Da yan uwa musulmi, Ahlus sunna sun ɗauki da'a da biyayya ga shugabanni wani jigo a cikin tafiyar addinin musulunci, wani kuma asali a cikin tushen aqida Ahlus sunna, wanda saba mashi yana iya fitar da mutum daga zama Ahlus sunna. Idan ka saba ma wani tushe ɗaya cikin tusan aqidar Ahlus sunna, to kana iya fita daga cikin sunna gaba ɗaya saboda saba mu tushe ɗaya.